Walkwat. Oradi, oradi, walkwat.
Yawwa, sannu.
Sannu, yawwa, sannu.
Dan Allah tambaya muke yi.
To.
Nan ne garin Yara?
Nan ne, nan ne, nan ne.
Masha Allah. Muna tambayan gidan mai gari ne.
Gidan mai lafiya?
Malam, ya na ga ka tsorata ne, lafiya?
A'a, ai lokaci ne yanzu ba na yarda da mutane ba.
Haka ne.
Lokaci ne wanda ake dan ita kanta magana da muke jego, ai gab na ja na dan ja gab.
Ai in ban da abin ka, mu ma ƴan uwa muka ne irin.
Yawwa. La yayi wannan ita tedi kirin tedi rum tedi didi ba sunanta ne.
What do you say?
He's asking your name.
Okay. My name is Bola.
Bola?
Yes, Bola.
Bola, Bola, Bola. Ta zo.
Na wow. See this man, oh.
He started running.
Hey. Na wow. Let's go now, let's go.
Ina gaya ma gaba ɗaya ban san ai da kai da
Barka dai. Barka, barka, barka dai.
La yawa.
Sani dai.
Yaya?
Ta zo.
Wace ce?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ta zo.
To.
Na rantse da girman Allah ta bazo ba.
La ilaha illallah.
Wallahi ta zo.
To.
Bola. Bola. Ta bazo.
Bola.
Wallahi ta zo.
Bola.
Eh, ta zo. Abin da nake so da ku, ku ga neman rigar leda. Kowa zuba jikinsa a rigar leda. Dan ne ko gani nan, na yi nan.
Tashin hankali. Ka rabu da shi. Bola, wai Bola. Bola, Bola ai wata cuta ce. Wadda ba mutum ba, ba dabba ba. Kuma ba fa wai ana ganin ta ba.
Maganar ɗan kuda fa za ta iya zama gaskiya.
To.
So da haka ni kun ga tafiya ta.
Au, kai ma kenan. Ha ba. Ai kawai to. Kai ma ka to.
Ni dai malam ina tare da kai.
Yabba.
Ni na fi yarda da maganar ka.
Eh, wannan gaskiya ne, tun ga maganar nan kun ga bai taɓa zuwa ya faɗe ta ba. Yau kuma gashi ya zo ya faɗe ta. Za ta iya zuwa ta zama gaskiya.
Okay, to.
Za ta iya A yo, ai bai taɓa zuwa ya faɗa.
Kai yanzu ka yadda kenan da zancen sa. To shikenan, kai ma sai ka bi shi. Je ka, je ka. Mu muna nan.
Ni ba na tare.
Mu dai muna nan. Ka yadda da zancen kenan.
To dole ka da maganar sa.
Ka kai ma ba Da shi.
Ka ku biyar baya.
Ba komai. Ai ina gaya maka tsarin nan da wani Ebola waye ɗin nan, mutane ne ba sa gane. Yanzu shi ganin ta ake. Ka gane? Ba wa alaikum salam. Yawa, sannun ku dai.
Tambaya muke da Allah.
Na'am.
Gidan mai garin Yarayi.
Mai garin mu kenan. Kin ga nan. In kika yi nan. In kuka yi yamma. Nan gurin yake. Eh, za ku sace. Ma eh to ka lafiya. Allah ya kiyaye. To ni ka to ai wannan ɗan bautar kasa ne.
Malima, ka gana zata ko?
Wannan irin sauri, ina zaka je kamar zaka tashi?
Kira ɗin da ake maliman na garin nan a ce bai zo kunnen ka ba. Na cutar nan da ta yi cikin garin nan.
Kaga ɗan kuda.
Ina jin kamar
Wai me kake faɗa min ne, ko kuma me kake so ka faɗa min?
Na farko maliman, ni dai duk wani tsumokare na da kayana na tarkace na garin nan na tarkace, sai yanzu rayuwar tsuntsu zan koma, daji zan koma. Ba zan ci gaba da rayuwa a garin nan ba, maliman.
Ina ɗan kuda.
Ina jin kamar liman.
Abin da nake so da kai. Kai sai ka ce ba musulmin gaske ba.
Ni musulmi ne ko daga
To amma idan ka yadda da Allah, ka yadda da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Haka zan tumo min imani zuciyata.
To abin da ya kamata a ce ka yi, ɗan kuda.
Eh.
Shi ciwo ko annoba in ta shigo gari, kar ka fita daga garin. Kuma wanda bai shigo ba kai ya shigo.
Sarki.
Eh. Wannan shine magana. Kuma abin da nake so da kai ka daɗa ganewa, ɗan kuda.
Ina ji malam.
Wai yanzu da zaka tafi kai gudun ciwo ko wata cuta. To da ka ji kishin kishin ɗin cutar, ai kishin kishin ka ji.
Malam, ai ni gaba ɗaya saboda firgita da abin gaba ɗaya malam, ba na so ma in ji makamin cutar ko neman maganin ta, gwandan tare gaba ɗaya rayuwar tsuntsu. Inda ma ba za a ji labari na ba, na can zan yi.
Tabbas ka yi gaskiya.
Yawwa.
To Dan kuda, ni yanzu sai in ce daga nan za mu yi sallama, Allah ba mu alheri.
Mun haɗa a lahira yake na, amma ni dai gaba ɗaya cikin gari inda ka koce fa ne ba zan iya zuwa nan ba, gwanda in rinka cin su gori ba, sai su kanya, sai irin addu'a, duk abin da ya samu in ci.
To Allah Allah ya kiyaye.
kawai yawwa shi kenan. Ka ga mun malima, amma ni ba zan yadda da haka ba.
To waye dan kuda baka sani ba.
Ina jin kamar
To da ka ji kishin kishin ta zo kuma baka ji kishin kishin magani ba.
Ai ni dama ban nemi wa san maganin ta ba, ƙauyen zan je can cikin dajin zan koma. Shi kenan.
To sauka lafiya. Allah. To ai kuwa na ji ana kishin kishin maganin wannan ciwo shine ai wanka da gishiri a ci namijin goro. To amma tunda abin nan zancen duniya baya buya, tunda abin nan ya baza gari har ana ta faɗa, to gaskiya ne. Bari in tafi, daga na gaba ake gane zurfin ruwa, bari in je in fara yi, tunda ni ne babba wanda nake wucewa ne sallah kowa ya bi ni, to ni ko in na fara na san kowa ma zai yi sha Allah. Saboda haka ni ina ganin wannan ba matsala ba ne ba, gara ma da ban yi baras da baka ba, na faɗa ɗan kudan nan ya ji da sai ya dawo. Ka je can ka zauna kai da tsuntsaye, in ban da aiki ban za ka tafi wani daji wai ka zauna wai za ka yi rayuwar tsuntsu, kana mutum ka ce za ka yi yunwa cikinsa ma ta ishe shi zai dawo. Wannan ai zancen banza ne, aikin banza aikin waje haka kawai shikenan, saboda an maida ni kawai ina da mutuwa.
Yau kuma wa ya taɓo ka? Kai kenan kullum za ka shigo gida sai faɗa. Ba farin ciki ba annashuwa.
To haka ne. Wani yaro ne yanzu wai muka haɗu da shi, wai an yi rasuwa, wai in je in sallaci gawa.
Haba malam, a wannan ai aikin lada ne. Sai ka yi niyya ka yi ta tafiya, na sai yanzu kai kaɗai ake jira.
In je in sallaci gawa saboda ni na zama ɗan ina da lahira. Wato mutuwan ma ni neman ta nake.
Kana malami kana irin wannan magana? Ko ka manta da darajar Allah da Allah ya baka na malintaka?
To ai bari ki ji. Wannan fa ciwo da ya shigo, jarababban wannan ciwo na Ebola. Ca aka yi hannu ma in kai da mutum za ka iya ɗauka. Atishawa in yayi sai ka ɗauka. Idan kuka haɗa gurin zama yayi kai in yayi amai duk abin da yayi in dai yana da ciwon ɗauka za ka yi. Kuma shi kenan an mutu. Ni ban san yaya aka yi ba, shine ke ma kike ba da goyon ba in je na in je in yi sallah gawa saboda ke ma ba kya so. Na fuskanci ke ma ba kya so.
Oh, ni Asabe, yau na ga ta kaina. Kana tare da malami. Amma duk abin da ya same shi ba za a yi tawakkali ga Allah ba.
To shikenan. Yanzu ki shiga ki ɗauko mun buta. Ki bani zan shiga ban ɗaki. Don haka ko da an leƙo gidan nan an ce salamu alaikum salamu alaikum ko sau dubu aka yi kake ansa. Ki bilin bukwai, ni ma zan shiga ban ɗaki ne bilin bukwai ba na nan. Wata. Ɗauko mun buta na ce zan zaga ban ɗaki. Shiga mana.
Jama'a, kun san dalilin makasudin da isa na tara ku?
Allah ya baka nasara, sai kai bayani.
Makasudin wannan kira shine domin na sanar da ku irin matsayin da ake ciki na tashin hankalin da muka shiga a wannan zamani na wannan muguwar cuta da muke jin labarinta ya shigo gari. Nan ɗan ƙuda izo ya kawo man labarin nan na wannan cuta Ebola. Tashin hankalin ya isa ita. Saboda haka shi ɗan ƙuda ma ya bada labari lallai ya ganta murara.
Iya, Ebola?
Muraran muraran.
Da idan shi ya ganta?
Muraran muraran ishe ya ganta. Saboda haka an abubuwan da aka ce suna karya ta, su karya ta gaba ɗaya a neme ta a rasa. Sai a yi wankan gishiri.
Wankan gishiri.
Wankan gishiri.
Gaskiya ne.
Sannan kuma sinadarin nan namijin goro ana haɗa da shi, to shine maganinta.
Wannan an gama. Wannan cuta an gama.
Na'am.
Haka za a je.
Mun gama.
A mai unguwa take?
Nan kare.
Kana ji dai bayanan da Allah ya baka nasara yake yi. Baka ce komai ba.
To mai girma Galadima, in banda abinka, ai Hausa sun gama magana da suka ce hawainiya ka ta kiyayi ramata. Ebola nan an ce kama take da hawainiya. Ko ba haka bane? An ce tana kama da hawainiya.
Na'am.
Saboda haka rama tana maganinta. Ah? Tana maganinta.
Allah ya taimake ka.
Da kuma namijin goro. In mutum ya dimanci cin namijin goro ranka da ya gama. Ya gama.
Allah ya taimake ka. Mu saboda wannan labarin ya daɗe zuwan mana. Ai mu tuntuni ma muka yi rigakafin.
Kuma sannan duk inda nake ba na rabuwa da namijin goro.
Na'am. Na'am.
To.
A'a, kowa sai ya sai nasa.
To. Haka ne.
Ai shi abin rigakafi ba zan to da magani ba.
Hu kai huhu zan saya.
Na sai ku.
An gama ta.
Namijin goro.
Namijin goro ko?
Eh, shi ne maganinta.
A mai anguwa take? Kamar ni in na tayi daga nan zuwa zan in farke buhun gishiri in shiga ciki a kawo zare da allura a ɗinke.
Ayya, ayya, ai kai ba cutar Ebola. Ebola fa to ai doguwa ce ita. Kai da ba ta ganka ba, ina za ta ganka?
Kana nufin ba za ta gani ba idan ina waje?
Duk irin kunkuna tafiya ba za su gan ba, Ebola ba ta ganku ba.
Gwara ce ina ciki, ai kaga ba za ta gani ba.
Ko? A ba ta ganku ba. Kam, kam.
Ko mai unguwa?
Ko? Ta ƙarƙashin ta zai wuce, doguwar hawainiya ce ba. A
Kana nufin ba za ta gani ba?
To kaji fa.
a za ta ina mai dogaye take gani a hanya.
Na ɗauka irin ma da mun shiga buhun gishiri shikenan.
Allah ya baka nasara.
A shi kenan. In kana yawo ma a gari ba ta ganka ba.
Kana nufin in ina zane ba za ta gani ba?
Me ke ka tsaya ka gani?
Kai.
A to ka gani?
Ta tsakiyar ta za ka rinka wuce.
Tab akwai matsala.
Sai ka wuce ba ta ganka ba kai.
Miƙe tsaye idan iganka ne, miƙe tsaye, miƙe tsaye, miƙe tsaye.
A'a, bari dai a hakan. Na fa ƙure.
A'a tashi ɗaya ne. Au to shi ke kai ruwa ta sha.
Na tashi ai. Ai na ta jeji.
Kai ruwa ta sha.
Gaskiyar magana, ni na ɗauka duk wannan ruɗani da ake yi, Allah ya baka nasara.
Na'am.
Me zai hana mu tattara mu ɗungun mu je gun likitoci?
Na'am.
Sai su gaya mana ina mafita take, ya za a yi.
Haba Galadima, likitan da ya riga ya shiga cikin buhu algarara, ya samu buhu rigiza ya shiga, ya kifa kwano, ya sa gilas, baya jin, baka jin abin da ake faɗa, sun goya maganin ƙwari suna fesawa. Maganin ƙwari, mutum in yayi wake yana fesawa, amma haka suke fesawa.
Ko?
A tsoro ne mana.
Haka suke yi.
Haka suke yi.
Sun gudu kenan.
Ai, baya jin abin da ake faɗa.
Yo, ai baka san wani labari ba.
Allah taimake
Ai abun mamakin ma su kansu likitocin ma guduwa suke daga aikin. Ka duba ka ga dakta ya kwata.
To.
An ce shi ma ya tsere daga harkar nan.
A'a.
To tun da kaga suna su kansu likitocin ma suna tserewa, ai abun ya fice yadda ake nufi. Shi ne babban abun da ya sa ka.
To jama'a, salamu alaikum.
Yawwa. Amma alaika salam.
Allah ya baka nasara. Ni wallahi abin da nake gani, mu al'ummar musulmi, jama'ar Muhammadu Rasulullahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
mafita ba ta ƙare mana.
Wannan gaskiya ne.
Wannan rudani da ake yadawa sari ne da kiciciya daga ranar imani. Duk mutumin da ya dogara da Allah, yanzu idan Allah ya rubuta Ebola ce ajalinka, baka isa ka zille ba.
Gaskiya ne.
Idan kuma Allah ya rubuta wani abu ne ajalinka ba Ebola ba, ko a kogin Ebola ka faɗa, ba abin da zai same ka.
Gaskiya ne wani Galadima.
To na me za mu shiga fagauniya, mu shiga rudani?
Gaskiya ne Galadima.
Laisa ma huwa, laisa ma huwa.
Na'am.
Zancen ka rinka cewa wata wai Ebola a wa a ya. Buhu guda zan siyo na gishiri.
To.
In farke shi in samu duro. Cika shi da ruwa. Dam in tsunduma ciki.
Kai daidai.
Rigakafi ya fi magani.
Kai daidai.
Zancen in zauna in yi sakafkaf ta danƙe ni. Gidanmu ma sai su ki kula ni.
Ai ga ta ma mun samu, mutum ya je wankan gishiri ya ci namijin goro, shi kenan ya gama. Mafita ga ta samu Galadima.
Ina Galadima. Mu fa yanzu mun ɗauki darasi daga wajen mai gari. Tunda shi ya tara mu kuma a bisa wannan sanadi ya tara mu kuma ya sanar da mu. To Allah ya taimake ka, za mu je mu isar da saƙo har ga iyali.
Kullum kowa ya tafi.
Ni ina ba da shawara ranka daɗe, a yi hankali da Galadima.
Na'am, na'am.
Galadima fa yana shiga cikin aikinka. Ka kawo doka yana sa kai. So kake ka nuna masa shi mai gari bai da ilimi?
To na gode, na gode mai unguwa take.
Eh, eh, eh.
Mai unguwa ta yi.
Yanzu abin da za a kamata
Na'am, Allah ya taimake ka.
tun da kuka ga su kansu su Yusuf ya fata, su ne dai jami'an lafiya a ƙasar nan.
Na.
Sun tsorata ma sun ma bar aikin ma.
Mutuwa suka yi.
Guduwa suka yi daga aikin nan.
Allah.
Saboda haka kowa ya tafi.
Eh.
Ije yi wankan gishirin nan kurum. Shine mafita.
Haka yake.
Wannan shine mafita.
Babu laifi, ai babu laifi ni ina wuni a gindin gona mai gari.
Yawwa. Eh. Yawwa.
Ko ban zo fada ba. Eh, idan na je gindin gawo na wuni ba komai.
Eh, to madalla. To madalla.
Na barka lafiya.
To madalla.
Na barka lafiya.
To madalla.
Na barka lafiya.
Madalla.
Na barka lafiya. Na barka lafiya.
Ranka ya daɗe.
Ha ha.
An tashi nema na, an je a ce a buɗe diro ina ciki. Wallahi cikin diro zan shiga.
An gama magana, an gama.
To sauka lafiya, sauka lafiya
Ba abin da zai samu.
To madalla.
wa
To madalla. Dan iro.
Allah ya
sauka lafiya.
To madalla dan iro. To ka lafiya dan iro. Madalla. Madalla.
Ba za mu ki ba.
A'a.
Sauka lafiya.
Buhun gishiri kawai za mu shiga.
Ku ai banda ku a ciki an ce.
Ya banda mu saboda ba halitta ba ne mu.
To dan kwandalo dama ina ina ki ina.
A'a.
Allah ya taimake ka.
Eh, to madalla.
Wannan magana ta yi daidai.
Madalla, to madalla.
Kuma mu ma za mu isar da wannan sako ga iyali.
Madalla, to madalla mala. To madalla, madalla, Allah ya madalla.
Na barka lafiya.
Madalla.
Na barka lafiya.
Madalla. Mai dawakai ka so ka bani mamaki mai dawakai. Haba mai dawakai. A kirawo jama'a fada. Kowa ya fito. Ka tona riga iya cibiya.
Wanki ne.
Eh?
Wanki ne ka wanki ne.
Ya kamata?
Kai, ai wato mutane suna bani mamaki.
Wato mutum ba shi da gadon ka, amma yana da gadon maganar ka.
Haka ne.
Yanzu a dubi kamata a ce wai a garin nan wai ba na more arziki na, wai gidana ba sa more arzikin su. Idan kana da arziki gidan iyalinka ba su more ba, me amfanin sa? To amma mutane wancan ya gudu tsoma, wancan ya gudu tsoma, abin sai ya ban dariya ya ban takaici.
Ni kaina wallahi abin ya bani matuƙar mamaki. A ce wai kamar Alhaji baya more arzikinsa.
Ke farkon zuwa na Ingila a 1903, ina dawowa na je Liberia. Da na dawo daga Liberia, kullum a gidana sai an yanka Ebola. Kullum sai an yanka Ebola.
Wani abu ne kuma Ebola?
Ebola baki wata katuwar dabba ce kamar saniya. Mai ƙaho shida. Jelarta ma ƙaho ne.
Allah Alhaji.
A kin san dabbobin mu nan na shiga sai kika jelar da ɗan nama, ƙarshe kuma da abin to ita ƙaho ne zangangan. Haka gan da kai baya motsi gal yake. Ebola kenan.
Gaskiya.
To kullum a gidan na da sai an yanka shida. Ai sadaka da huɗu a ci biyu.
Ka ce ni ma dai zan ci duniya.
Kar ki ji komai.
In Allah ya tabbatar mana wannan aure, ni ma zan tsikari amarci.
Ina aurenki to za a dawo da yanka Ebola a gidana. Har Liberia zan dinga zuwa ina yi safarar ta a mota, a jirgi, a kawo nan a jirgi. Kullum sai an yanka miki biyu. Kin ga Ebola kika ta sha magi?
Ba magana.
Aka zuba a jini moto. Wayo Allah, ga kanshi. Ga kanshi.
Gaskiya ni ma kaga sai daga nan in ci duniya.
A kar ki ji komai.
Ga amarci ga daɗi.
Kar ki ji komai. An gama komai insha Allah, ba wani abun damuwa.
Allah ya tabbatar Alhaji, to na gode.
Ne zan koma. Ga dan wannan.
Ani ba dan kuɗi nake son ka ba Alhaji, ka bar shi kawai.
Kar ki ma haka.
Ka bar shi.
A kar ki ma haka.
Ka bar shi Alhaji, ba komai.
Ba da Ba da kyauta a soyayya tana da danƙon soyayya.
Gaskiya ne.
Haba.
Amma dai ka bar shi, ni dai ba dan kuɗi nake son ka.
A kar ki ma haka.
To na gode.
To madalla. Madalla. Ina tunanin sai jibin Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu.
Zan dawo jibi.
To Allah ya nuna mana.
Madalla. Madalla. Sai jibin.
To Allah ya kai mu.
To madalla. Sai jibin. Da ai na ce da baki ɗauka ba, da yaro zan aika miki.
Wallahi ka ga shafa'a ne na shiga ciki ban naɗa tabarmar ba.
Allah sarki.
Ka san tabarmar kaba ce, awaki suka shigo su cinye mana.
Wani ƙwarai kuwa.
Eh, to shine na zo in naɗe.
Kwarai Da aika miki zan yi ɗauki kenan, sai kenan, sai jibin Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu.
Sai jibin, madalla.
To madalla.
Salamu alaikum. Asabe?
Lafiya kake ta kwalla min kira haka?
Gishiri da na ce a daka mu, yadda ku yayi lukui-lukui, shin an daka ko ba a daka ba?
Yana nan ya
Ɗauko min shi.
Yau kuma da kanka za ka yi girkin?
Asabe, girki ke kike da girki, ni kuma ni nake da wanka da gishiri. Sannan in na gama ki biyo ni baya. Ki saboda haka babu wani abu. Ina fatan kin gane.
Yau wannan huhun goro aure za a yi.
Wannan huhun goro da kike gani, namijin goro ne, yana ɗaya daga cikin abin nan maganin azababban wannan ciwon. Yanzu ni ma na gutsura huhu guda ne gashi na so da ni da ke za mu yi ƙoƙari mu cinye shi kafin wayewar gari. Shi ne yake maganin wannan azababbiyar cutar. Ko baka gane ko baki gane ba ne?
Ɗauko min maza. Yawwa.
Saboda ba a bori da sanyin jiki. Shi bori daga sama ake yi a faɗi. Don haka yanzu tun daga nan zan yi sai na kwaɓe zinzala ta kamar yadda na zo duniya, haka zan shiga ban ɗaki. Eh, na yi wanka, sannan kuma in na gama ki biyo ni. Kuma wannan goro daga yau zuwa gobe muke so a cinye shi. Yana kuma ina gama za ki biyo ni, ke ma ki zo ki kamar yadda ne.
Yau kuma malam lafiya? Wankan gishiri? Me ya faru?
Asabe! Yawwa, alhamdulillah. Wannan shine maganin wannan azababbiyar cuta. Mun yi maganin ta. Ta rabu da mu haihata haihata inna ma ta adduna har hayata. Ta tafi. Wannan shine magana ta gaskiya. Ake kira wankan gishiri. Saboda haka ki ƙoƙari ki daura aniya, ɗauki wannan shigar da shi ɗaki. Za mu yi ƙoƙari mu cinye shi daga yanzu zuwa gobe. Wannan kuma ki tafi can ki je ki yi yadda na yi. Alhamdulillah. Gode Allah. To. Kin yi?
Malam, na kasa gane yadda za a yi, ka zo ka nuna
Can banza da can wofi. Aha, bari in zo in koya miki. Ina abu da ba mai wahala ba. Abu ne mai sauƙi. Kin zauna kina wasa. Ko mai sai kin yi shiririta.
Dr. Amir, kwantar da hankalinka Dr. Amir. Ba na tunanin akwai wani abin da zai kawo cikas a soyayyarmu da kai.
Safana, hakika na fi kowa da ci da farin ciki da Allah haɗa ni da masoyiyata wadda nake alfahari da ita kamar ki. Fata na shine Allah ya nuna mana ranar aurenmu da ni da ke.
A duk lokacin da nake tare da kai, nakan tsinci kaina cikin farin ciki da annashuwa.
Safana, me yasa zuciyata kullum ta zama abar hangenki? Ba ni da gani sai naki, ba ni da kallo sai naki. Kullum cikin tunaninki nake, Safana. Wai yaushe ne al'amarin mu zai cika ne?
Kalamanka sukan yi tasiri a zuciyata a duk lokacin da ka furta min su. Sannan kuma ina maka albishir, nan ba da daɗewa ba za ka ji abin da ka jima kake so ka ji daga gidanmu.
Ya dai kamata a ce wannan al'amarin ya zo ƙarshe. Bukata ta dai Allah ya cika mana burinmu da ni da ke.
Amin.
I love you.
I love you too.
I love you. Oh my God.
Da da dan dan dan.
Kai.
Kana mun zance.
Kana mun shirme.
Ni ɗin?
To, ka fara ban wani labari mara gadan kai, mara kai mara gindi. Zancen da bai da tushe bare makama.
Wani?
Na labarin Ebola wai wanka da gishiri. Duk wanda ya je wanka da gishiri daga ya tsalla tukunyar mayu sai buzunsa.
A'a. Ai ina ga ma wankan gishiri da akai. Gaba gaba wankan magi za a yi. Rake ma rigakafi ne.
Rake.
Ya sa muka ba da goyon baya a ta'ammali da shi.
Ai shi rake rigakafin yunwa ne.
Duba nan. Me ka gani?
Rake.
Dan haka wankan gishiri yanzu ma muka fara. Buhu uku na zazzage a diro.
Uku.
Uku.
To ko sari ka iyo, ko sari ka iyo. Ka saro buhu uku to ka saro da yawa.
To siyarwa za a yi? In banda kai ma dai matsala gare ka?
Na ba gauje.
Ga wani.
Maganar wankan gishiri. Duk jita jita ne a matsayina na wanda nake shiga birni. Kaina ya waye. Na bambanta ƙarya da gaskiya, maganar wankan gishiri ɗin shirme ce.
Kan mota ne kai. Ƙare shiga birni kan mota ne kai.
Na fahimci.
Kai. Zancen wankan gishiri wankan magi ne yanzu ban ba. Shi ma kan a ba da fatawa ne a ce magi yana maganin Ebola.
Yanayin naka za ka aikata.
Cizon ka na ce zan yi?
Na san baka cizo, amma dai mafita ɗaya. Zancen wankan gishiri ka aje shi a gefe, duk labari ne na kanzan kurege. Don haka na fahimce ka, kai ma ka yi nisa.
Ni ɗin ba?
Ne ni zan yi na.
A rake na yi nisa.
Ni zan yi na in ka gama.
A'a, da haka Ai, buhu uku na zazzage.
da daddare. A kai.
Dan.